Ba shi ke nuna ba aure ba. Mace in tana son addini tana iya taimaka ma addini ta ma da dukiyarta. Ga khairu misal nan, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija Ummul mu'minin, Khadijatul Kubra. Ai tana da wadata, amma wadata ta tasa ta wajen taimaka ma addinin Allah. To amma su matan zamani irin na wannan zamani da muke tare da su akwai waya. In kana da dukiyar su hallaka ta kuma su tai su barka. A barin ka za su yi. Akwai wani mutum, ba sai na haɗi, matar shi da ta gashi na da dukiya, ana nan ta kashe aure da dukiya ta ƙari. Yanzu da ta aure wani mutum, to sun san inda yake zama, yana ɗan sai da waɗansu kaya na tebur, tunda yanzu babu hali. Mijin da ta aura sai ta sa yanzu ya ɗauko ta bayan sallar la'asar, ta yi wanka, su shigo mota su zo su gaishe shi, muna lahiya lahiya lumi, su wuce. Ta tada mai tension. Ka gani? والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kenan mun dawo karatu. Kafin mu koma mu shiga karatu gadan-gadan, akwai bayani da waɗansu 'yan uwa ba su fahimta ba, ya kamata a yi bayani kansa. Bayanin da mun kai wancan satin na cewa za a ƙarasar da muƙama, sannan a shiga karatun muƙama ta Hamadani, a haɗa ta da ta Hariri, saboda kamar muƙama wancan lokaci da yawa daga cikin karatun muƙama da ya gabata 'yan uwa ba su same shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Kuma mun ce wanda ya gabatan a samo shi a rinka ɗora shi, duk da yake an yi sauri cikin shi, amma dai bai hana a ɗora shi. Ba muna nufin ba za a ƙarasa makama an dakatar da karatun sauran littattafai, makama ɗaya za a yi ta karatu. Da muka ce bayan sallah, abinda ake nufi da bayan sallah, bayan sallah ƙarama, tunda yanzu ana yin karatu na sati 4 in Allah ya ƙaddara. To za a da kamar yanzu idan nan da tunda yau wata ne, yau mun kace gare 19 ko kenan, nan da darasi 5 karatu zai dakata, tunda wata na bakwai zai shigo, ko ba haka ba? Kenan idan wata na bakwai ya shigo ya kai ƙarshe, watan takwas ba a karatu, hutu ake tafiya. Kenan bayan sallah babba sai a yi ƙoƙari muƙama a ga yadda za a yi a ƙare ta, sai ya zamanto shekarar da za ta zo to za a koma baya, karatuttuka na muƙama da ba a samu ba za a yi su bisa ga tsari irin wannan, ba kamar yadda an kai waccan tsohuwa ba. Mun gane ko? Kuma muƙama bi za a sa, da ta Hariri da ta Hamazani, ya zama to waɗannan littafan Allah ba mu iko an ƙarasa su in Allah ya so. To ban sani ban zai bayanin ku ya fahimci, an fahimce shi. Ba muna nufin bayan sallah, bayan sallar isha, idan waɗansu sai su tsammanin kamar bayan sallar isha ya ake nufi. To ban sani ko mun fahimta ba. Yawwa, za mu tashi cikin Sahihul Bukhari, babi na 25 ko hadithi na 286, haka ne? Babu kainunatil junubi fil baiti idza tawadda'a qabla an yaghtasil, haka ne ko? Babi mai bayanin kainuna. Kainuna masdar ne, an gane ko, na fi'ili kana yakunu kaunan wa kainunatan, an gane ko? Kainunatan, fa'lulatan. Sun ka ce masadirkin da sun ka zo kamar da Ibn Hajar ya kawo kalila, waɗanda suka zo ala wazni abin nan kainuna, mithlu dama yadumu daimumatan. Duk da yake an ce kana fi'ili ne naqis, amma nan ya samu masdar, an gane ko? Don wasu fi'ilai ko da naqisa ne ana samun Masdar. An gane ko? Yawwa. حدثنا أبو نعيم كو حدثنا هشام وشيبان عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال سألت عائشة. An tambayi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda galibin abin da yake da alaka da gida wa za a tambaya? Mata. Ka gani ashe idan ka auri mace wadda addini bai dame ta ba, to da yawan abubuwan ka da gidanka barka cewa za su yi. Kaga nan za a tambayi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa, sun kiyaye saboda mi? Saboda addini. Idan ka aure mace da addini bai sha mata kai ba, kaga ɗiyanka ba za su koyi addini ba, balantana kuma a kula da sallar ƴaƴanka da abin da ya kama da haka, balantana ma a san wani abu na addini wanda ya shafi raka. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shi abin koyi na. Kidan kaga sanin yadda yake gudanar da rayuwar shi a kowane ɓangare abu ne wanda yake mai muhimmanci. An gane ko? To, da haka wannan mas'ala ta riga ta dawo. Kuma bayanan da mun kai ɗazu ba mu hana mu mutum bai aure duk matar da yake so. An gane ko? Amma ka tabbatar da cewa manufarka ta yi ma addini hidima. In ka aure matar da addini bai sha mata kai ba, wallahi ba za ka yi labari ba. Kamar ma'ana abu ne halat, amma in ka kalli manufarka to wata mace ka san ba za ka iya aurenta ba. Mace da take son duniya, kai kuma almajiri ne kana son ka yi ma addini hidima, ta ku ba ta yi. Kaji sha'ir ya ce ma wata mata, sarat musharriqatan wa sirtu mugharriban fashattana baina musharriqin wa mugharribi. Sarat musharriqatan ya ce ta kama hanya ta yi gabas, wa sirtu mugharriban shi ko yayi mi? Yayi yamma. To suna haɗuwa? Su ba ta yi. Shi yasa dole ka nemi wadda manufar ku ta zo iri ɗaya. An gane ko? In qiyamul layli zaka yi, ita ma tana iya qiyamul layli. In karatun Qur'ani kaka, ita ma tana iyawa. Amma mai son a rinka kallon tele da daddare, a ji abin da an ka hudi Champs-Élysées na ƙasar Faransa da abin da an ka hudi a White House, mai kallon fina-finai na Turawa daban-daban, ba ta yi maka almajiri. Ko da kaga tana da gidanta, wallahi hattara, gidan nan kaso na ka shiga. Dan akwai mutumin da in mace ta aure shi, ba wai in ya aure ta ba, wallahi har da abokai ne sun ka zo da yan uwa ta sai ta hana a gare shi. Ta sa shi cikin ɗaki ta kulle, tana ba shi abinci, ce babu shi, kuma bai sai magana ba. Ba shi ke nuna ba aure ba. Mace in tana son addini tana iya taimaka ma addini ta ma da dukiyarta. Ga khairu misal nan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija Ummul mu'minin, Khadijatul Kubra. Ai tana da wadata, amma wadata ta tasa ta wajen taimaka ma addinin Allah. To amma su matan zamani irin na wannan zamani da muke tare da su akwai waya. In kana da dukiyar su hallaka ta kuma su tai su barka, a barin ka za su yi. Akwai wani mutum, ba sai na haɗi, matar shi da ta ga shi na da dukiya, ana nan ta kashe aure da dukiya ta ƙari. Yanzu da ta aure wani mutum, to sun san inda yake zama, yana ɗan sai da waɗansu kaya na tebur, tunda yanzu babu hali. Mijin da ta aura sai ta sa yanzu ya ɗauko ta bayan sallar la'asar, ta yi wanka, su shigo mota su zo su gaishe shi, muna lahiya lahiya lumi, su wuce. Ta tada mai tension. Ka gani? Aran ma kaga akwai hatsari ga irin waɗannan. Shi yasa mace in duniya take so, wallahi in kana da dukiyar duniya ga wallahi suna iya hallaka ta. Kuma in sun hallaka dukiyar gaba sun kai fa, ba fa tsayawa za su yi ba. An gane ko? Dan haka ana iya samun nagari, to amma abin karamci yayi. Da wuya mace ta zamanto tana da hali, tana da dukiya kuma ta yi miji biyayya, akwai wuya. Ba a cewa babu. Da wuya kuma ya zamanto addini wanda addini ce yadda dame ta, to baka da matsala, sai ka je ka yi da'awarka, ka yi karantarwarka. Amma in ya zamanto addini bai sha mata kai ba, to kare ka ta kari. Ka je ka nemo mutum yanzu kai kuɗin nemo mata duniya ta za ka yi ko addini da kai ma hidima. Wannan bai yiwuwa wallahi. Yasa waɗannan auren irin waɗannan mata akwai hatsari. Da mutanen mu yanzu duk an riga an ba su fatawa su su auri Turawa don su samu takardun zama ƙasa. Yanzu African da ya ta can sai shiga batura mai shekara 50 sai shi aure ta can ƙasashen Turai da na Amerika, shi dai a bashi takardar zaman ƙasa. In an kuma an ka bashi takardar zaman ƙasa kuma yanzu rabo kuma ba ta yiwuwa wallahi. Ba shi wa ka riga ka aure kahira shi kenan. An samu wani bakin wani da ya ta ina ganin dan Afirka na ban hudin ƙasar, ya ta Amerika ya aure wata baka Amerika.
To dama su ma in kaga sun aure dan Afirka da sun san akwai wata tawaya gare su. Irin mutanen nan na Amerika masu jikin nan rimbida rimbida, tahiya ma da kyar ta kai. Ya gane ta, ita ta kasa mai riba, shi ma ya kasa mai riba. Saboda ita son ta yi, ta ga wanda za ta aure tun da can Amerika ba kowa zai aure ta ba. Jiki ya yi mata yawa, da kyar take motsawa. Shi kuma yana so ya samu takardun zaman ƙasa. Ya yi maza maza ya aure ta, an kai auren. Da an ka samu takardu kuma yanzu kashe aure sai an je kotu, akwai sharuɗa kuma a ɗaure shi in bai aniya ba. Ya rasa yadda zai yi. Yanzu sai ɗauki technique. Technique. Wallahi, iyaka yanzu sai ya koma da daddare sai shi tsari saman gado. Da gangan. Amma fitsarin ƙato bala'i. Wallahi, ya rinka yin fitsari, ya rinka yin fitsari. Sai ɗaki na wari. Yanzu ta tambaya, an ka kiran yau ‘yan uwanta, "What is this?" Ya ce wanga kamar can garin su Afirka, can ne maƙiyan shi masu hasada ta ‘yan uwa ta sun kame wani asiri, shi na ya sake wannan hitsarin. Kai, da ta gaji da warin hitsarin ƙato sai ta yi ƙara kotu an karɓa su. Ya ce, yau. Sa'altu Aisha akana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yarqudu wa huwa junubun? Ya tambayi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya kasance yana yin kwana wa huwa junubun, kuma yana da janaba, ma'ana bai yi wanka ba? Shine abin tambaya. Mun gane ko? Shin dole na idan mutum yana da janaba sai ya wanka yake kwantawa ko kaka? Shine a tambaye shi. Shi yasa tambaya. Ya raqada yarqudu shine idza nama, ko ba haka nan ba ne? Wa tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud. Qalat, sai matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace na'am, yana yin bacci yana da janaba, amma wa yatawaddau, yana yin alwala. In ka diba hadisi sun ka ce atrafuhu, hadisi na 288. Sannan Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 306. Kaga wannan nassi ne wanda ya nuna ashe ya halatta mutum ya kwanta yana da janaba ba sai yayi wanka ba. Amma ta ce wa yatawaddau. An gane ko? To nan wa yatawadda, shi yasa waɗansu malaman fiqihu sun ka ce ba ana nufin yana yin alwala ba. An gane ko? Sun ka ce abin da ake nufi yana wanke gabansa. Domin wankewa ita kanta tana iya ɗaukar tawaddu, ma'ana an wanke gaban. To amma idan muka duba wannan magana tasu tana da rauni, saboda waɗansu hanyoyin da hadisin ya zo da su, abin nan, za ku ga an fassara cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana wanka irin wanka na sallah. Shi yasa Ibn Hajar al-Asqalani, ha? Yana alwala nake son da ce. Da ya ce na'am, ay yarqudu wa yatawadda. Wal wawu la taqtadi at-tartib. Ita wawun ba ta nuna tartibi. An gane ko? Yawwa. Domin dan an ce wa yatawaddau, ba ana nufin ba sai yayi bacci sannan yake mi, yake alwala. A ana nufin yana yin alwala ne sannan yayi bacci. Shi yasa ce alwawu la tufidu tartib. Yawwa. Fal ma'na yatawaddau thumma yarqudu. Wa li Muslimin min tariq az-Zuhri an Abi Salama bi lafzi kana idha arada an yanam wa huwa junubun tawadda'a wudu'ahu lis-salati. Shi yasa ce wa hadha as-siyaqu awdahu fil murad. Kaga wannan shi yafi fitowa fili. Waɗansu malamai da sun ka ce a'a, ana nufin yana wanke gabansa, wannan magana tasu ta zan kuskure, tun da gashi nan lafazin hadisin ya zo wudu'ahu lis-salati. Me yasa sun ka ce wanke gabansa kawai yake yi ba alwala ba? Saboda su a fahimtar su mutum na da janaba bai yi mi ba, bai yi wanka ba sai ya alwala, alwala ba ta da mi, ba ta da tasiri a hankalce. To amma nan tunda nassi ya zo da ita, kenan yanzu fahimta za mu tashi akan fahimtar mu kuma zuwa ga mi, mu zuwa ga abin da nassi ya zo da shi. Mun ji wannan da kyau. To don haka ya halatta kenan mai janaba yemi ya yi alwala, gakka sa fiqihu kai amfani da hankali ka saba ma nassi.
Mu ƙara hadisi, mu ƙara guda. Ya ce mi? Babu naumul junubi, babi mai bayanin shin ya halatta mai janaba ya yi bacci. Nan ma duk tambaya ne. Ya ce haddathana Qutayba qala haddathana Layth an Nafi' an Ibn Umar anna Umar Ibn al-Khattab sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka gani, ayarqudu ahaduna wa huwa junubun? Shin ɗayanmu yana iya yin bacci kuma alhali yana da janaba? Qala na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce eh, idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayanku ya wanke gabansa ko falyarqud, to yayi bacci, wa huwa junubun, yana da janaba. In ka diba ya ce hadisi na 289 a cikin Sahihul Bukhari zaka ga atraf kinshi da hadisi na 290, sannan kuma Imamu Muslim ya fitar da shi a hadisi na 306. To a nan da ya ce zai iya yin bacci amma in yayi mi, in yayi mi, in yayi alwala, ko ba haka ba? To yanzu to abin tambaya a nan, to yanzu idan yin wannan alwala da ya ce na'am idza tawadda'a ahadukum falyarqud, idan ɗayanku yayi alwala to yayi bacci. An gane ko? Abin tambaya, to idan mutum yana da janaba kuma bai yi alwala ba, to me hukuncin shi? Ya aikata abin da ba daidai ba ko kakana za a yi?
Bai laihi ba.
Na'am, ina jin ku.
Bai laihi ba. Babu.
Yawwa, nan umurni lil istihbab ne. An gane ko? Ma'ana ba wajibi ba ne dole sai kai alwala. Nan sai ya zama to kaga usulul fiqh ya zo, domin in ba yi aiki da usulul fiqh ba sai ya zama to mi, sai a ce haramun ne. Kenan tunda an wajabta maka, kenan dole sai kayi. To nan ne fahimtar nassi yana buƙatar mi nan, wato za a fahimce shi falyar qudkin nan yayi bacci, ma'ana ba wajibi ba ne a kan shi, don ya ce idza tawadda'a ahadukum, kamar matsayin sharadi na ya kawo shi. Mun gane ko? Yawwa. Da haka ba wajibi ba ne, ɗalibin ilimi kada sa tsammanin wajibi ne. To ina ganin akwai hadisai guda biyu ko uku ne, kai waɗanga suna da yawa. Eh, sabon babi ne ko suna tare? Ya tawadda thumma yanam, mutai kawai haka. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عبيد الله بن أبي جعفر عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام وهو جنب غسل فرجه. كده من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنتي إذا أراد أن ينام، إذا يني يبتشي وهو جنب yana janaba غسل فرجه، zai wanke al'aurarsa ko wa tawadda'a lis-salati, yayi irin alwarsa ta sallah. Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 305. Kaga wannan ya nuna waɗanda sun kace kawai wankewa ake nufi, kaga ga hadisin ya zo da guda biyu. Shi yasa fahimtar nassi yana buƙatar ka samo nassoshin da suke da alaƙa da nassin duka haɗa su. Kuma kamar nan cikin Fathul Bari za ku ga Ibn Hajar al-Asqalani yana kawo wa riwayar da Bukhari ya kawo, in akwai wadda ta zo da wani lafazi ya kawo ta, in akwai cikin Sahih Muslim ko sauran littafin hadisi ya kawo su. Saboda mi? Saboda haka ne zaka fahimtar nassi. Amma in ka gutsure wani wuri ka bar wani wuri, matsala za a samu, wanda shine galibin yanzu abin da ke kawo mana fitina wajen fahimtar juna. Za ga wani ya ɗauki hadisi guda zai ce zai aiki da shi, wani lokacin hadisi guda bai isa, sai an haɗa shi da sauran 'yan uwansa. Ba sani ko muna fahimta ba. Ka ɗauko aya guda ka ce ka yi tafsiri da ita, alhali ko akwai 'yan uwanta waɗanda sai da su ma'anarta za ta hito.
Na'am.
Allah ce ya ayyuhan nas, al-ramma ne ya ayyuhan nas, In kuntum fi raibin min al-ba'th.
Ya ku mutane. In kun kasance cikin shakku game da abin da aka aiko, game da tasowa.
Ba'th, Tasowa, tashin kiyama, za a tayar da ku.
Sai Allah ce fa inna khalaqnakum min turab.
Mu muka halicce ku daga ƙasa.
To madalla. To in mutane suna shakka ala ramma, to in ba su shakka Allah bai halicce su ne daga ƙasa ba? Ha? Ka gani? Wanga shine ake ce ma jawab na muwafaqa. Cikin Qur'ani yana da yawa. Wani lokacin jawabu sharti a zahiri ne kake ganin shi, amma ba shine jawabu sharti ba. A'a, jawabu sharti kin mahdhufun ne. Na fata ana fahimta ta. Domin in kuna shakka to mu ne muka halicce ku da ƙasa, to in ba ku shakka fa? Ka gani? Amma nan sai ya zama to in kuna shakkan za mu tayar da ku, to jawabu sharti za mu tayar da ku. In kuna shakka, ku kalli dalilan da suke nuna muku, suke gusar muku da shakka. Shine jawabu sharti. Amma wancan ba jawabu sharti ba ne. Ana hawunce ne a zahiri kaga fa'un tashi kuka ce jawabu sharti, amma hakikatan dalilul jawabi ne walaysa bil jawabi sharti. Muna ganewa? To fa inna khalaqnakum an rama bata kari ba. Mun
Mu muka halicce ku
min turabin.
Daga ya ƙasa yumɓu.
To tsaya, da yumbun da ƙasa, mu daga ƙasa aka halicce mu aram. Ka gani? Nan sai ka kaddara wani abu, fa inna khalaqna aslakum min turab.
Na'am.
Fa inna khalaqna aslakum min turab. Aslin mu aka halitta daga koko fa inna khalaqna abakum min turab. To kaga wanda ga ɗaukar larabci shi kadai ya ta tahiya, radda matsala ta taso an ka ce za a warware ta, sai ya gane akwai matsala kuma bai yi karatu ba. Ɗaliban ilimi, yana da kyau mu daina ma ilimi gaugawa. Ilimi ba ilimi ba, komai bai son gaugawa. To balantana ilimi shi fi komai hatsari. A kafa ma kyamara abu ne mai sauƙi kai ta bayani, amma sakamakon abin da zai biyo baya tare shi, to wannan shine aiki gare ka.
Na'am.
Dan yanzu akwai mutanen da ko daidai ka hudi sai sun ce baka yi daidai ba.
Wallahi.
Balantana ka yi ba daidai ba, sai samu gatari su yi hoskarinka.
Allah ya.
Allahumma amin. Mu je hadisi na gaba. Yace haddathana Musa bin Ismail haddathana Juwairiya an Nafi'in an Abdullahi qala ko istafta Umar annabiy sallallahu alaihi wasallam. Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, shin ɗayan mu yana iya yi bacci yana da janaba? Qala na'am idza tawadda. Yace eh, idan yami, idan ya arwalla. Gashi nan Muslim ya fitar da shi hadisi na 306. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال ذكر عمر بن الخطاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaga ɗana nan yayi mi ya ruwaito ga baban shi, ko ba ka ba ne? Tunda Abdullahi Ibn Umar danwa dan Umar. To kaga da an ka ce an Abdullahi Ibn Umar annahu qala ذكر عمر بن الخطاب, tunda ɗa da uba dai ba a cewa ba su yi zamani guda ba, kuma duk sahabbai na ba a shakka cikin adalarsu, kenan babu zancen ka kawo wata rukukuwa.
Na'am.
Annahu zakara Umar Ibn al-Khattab li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu tusibuhu al-janabatu min al-layl, kenan janaba tana samun shi a cikin dare ko? Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tawadda, kayi alwalla, waghsil dhakaraka, ka wanke al'aurarka, thumma nam, sannan kai mi, sannan kai bacci. Hadisi na 306 cikin Sahih Muslim ya kawo shi. Anan abin da zan karawa guda ne shine alwawu la tufidu tartib.
Na'am.
Domin da ya ce tawadda, kai alwala, waghsil zakaraka, a asalin magana igsil zakaraka wa tawadda, tunda dole sai ka wanke sannan za ka mi aka alwala. In ka yi alwala kuma ka wanke al'aurarka, kaga ko da alwallan misali akwai janaba, ai kaga baka jin daɗi. Amma in ka san ka wanke gabanka kai yi alwala, to shikenan magana ta ƙare. Kuma na hankali bai aiki ka ce to ai alwala ba ta da amfani, ba ga ba ta da amfani, hankalinka bai kai ga nassi ba. Muna ganewa? Tana da amfani. Eh, tunda an ka ce ka yi din to ka yi. Eh, nassi ne ya zo, to in ko nassi ya tabbata, zan can ka sa hankali ka tunkuɗe nassi ba a yarda da shi ba. Ina fata an fahimce ni. Sai ka kama hanyar shedan. Shedan ya tunkuɗe umarnin Allah saboda ƙiyasin shi.
Wa idh qulna lil mala'ikati abin nan, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, qala ana khairun min. Kaga Allah ya ce ayi sujuda, sai ga a'a, Allah ya kuskure, tunda ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Da yawa kuma mutane suna da irin wannan. Lil asaf shadid, ba ma yan boko ba da san addini ba, tunda cikin yan boko akwai da sun san addini, amma dan boko dan yayi ma addini karan tsaye ba ɗaya ba ne bisa ga ɗalibin ilimi. Yanzu ɗalibin ilimi zaka an kawo nasu yana dubara. A'a, in akwai dalilai da maganganun malamai na fahimtar nassi ana iya karɓe su, amma kai sai ka ce ka gaya wa mutane su ɗauka, amma kai an ka kawo nassi ko da ka ga cewa babu wata mahita gare ka, sai shi ya ce ma idan tawili, idan tawili, tawilin mi za ka yi? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. In kuskuren ka ya bayyana kayi kuskure, kayi kuskure, ba wani abu ba ne. Ka yadda da cewa kana kuskure, shikenan sai ka huta. Kayana in ka ɗaukan makanka su kai ba ka kaza, ba ka kaza, kuma haka Allah halicce kaga aikin banza kai. Eh, an ce gayi yake jin yunwa, yana jin yunwa, ga mai rogo ta biyu. Eh? Ya biyo a ko mace mai sai da rogo, ai mata suna sai da rogo, mata suna sai da rogo, Allah isa. Eh, halatta na mace ta sai da rogo ko haram na?
Mu wajen mu mata ke sai da.
Yawwa, akwai inda, a'a, akwai inda ma biyun din duk ana samu. Yanzu dai bari mu je zuwa ga kissa. Kai gaye ga ƴan matan shi sun zo dab da shi, kuma ga rogo, kuma yana jin yunwa. Wai sai so shi mai rogo wayo, ya so ya kirai shi, in ya jiwo sai shi mai haka, shi dan kashe mai ido, ya masa kimci da ido cewa ya dan dakanta har waɗancan su wuce. Sai ya ci mishi "My rocks, my rocks." Mai rogo yana jin shehi da bature. Mai rogo ci gaba da taya, ko da ya ga mai rogo zai shan kwana, yunwa za ta halaka, sai ce "Mai rogo, dakata, my rocks din mi." Tsara'if ne suke kawo, kun san don ba da dariya, kamar yadda an kace shi wancan my rocks kaga na English na, shi ko na Faransai amma nan masa ce yake su kai an rama masa ce yake son siyo. To kuma ga mai masa kuma ga 'yan mata, shi kuma son a ga yana cin masa, sai ya dubara ya ce "Masation, masation." Mai masa na jin shi ya ƙyale shi, ko da girshi ko ya ce "Mai masa, da Allah kamar ƙarya." Rogo halitta Allah ce, duk duniya ba ta iya halittar rogo. Masa ko da haci ko ta haci ko ta mi, duk abin da kaga an yi ta da shi Allah ne ya fitar da shi. Duk duniya babu wanda ya isa hitar da wannan. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Kuma rogon nan turawa su ɗauke shi su gyara shi su canye shi su samu, babu abin da ke taimaka ma ƙashi cikin abinci irin rogo. Duk mai cin shi ko abin nan matsalar ƙashi gare shi yanzu tana ƙarewa. Eh, a gani abubuwan da suna da amfani ga jiki, amma mun bar su. Duk mai cin rogo ai shi san ganin gwarawa aramma da taiba da gari ba su wasa da su, shi yasa suke dibil dibil. Amma kai sai ka ta cin wani abu can wanda zai abin da ƙarya ba ta da kyawu. Da Allah ka tsaya kai rayuwarka da Allah yi ka. In ka tsaya ka ɗauki rayuwarka da sauƙi, sai ta zo maka da sauƙi. Muna gane ko? Wallahi ba abin da ke ba mu wahala irin kana son ka yi rayuwar da tafi ƙarfin taka, ko almajiri kake ko ba almajiri ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In an ce za a dora abin da baka ɗauka, ce baka iyawa, shikenan. Allah ma bai dora abin da baka ɗauka ba, ballantana wani mutum ya azama abin da baka iya ɗauka. Amma sai ka tsaya ka yi ta wani laɓe-laɓe, baka son a gane kaza. Kai almajiri kake aramma, a yadda da almajiri kake kuma ba komai kake da shi ba, shikenan aramma. Banda banda haka Allah yi ni, wani wuri banda, wani wuri ina da, to mi zan ba kai na wahala? Dole sai na rayuwa irin ta wani. Me yake sa mutuwa aure yanzu yayi yawa? Saboda kowace mace tana so sai ta yi rayuwar gidan wata, alhali ko Allah ya rarraba. Mijin waccan yayi waccan hali, mijin waccan yayi waccan kaza, ita ko na waccan yayi waccan kaza. In ita tana da, in kina ganin tana da kaza ke ba ki da shi, to ke ba akwai abin da ke da shi wanda ba ta da shi. Sai kowa ya zama lahiya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Amma yanzu almajirai su kansu sun saka su tanafus. Ya ga wani da Mercedes kiri kaza mai, shi ma sai ita ta zai nema. Ya ga Alhaji wani ya sa gezna, shi ma sai ya sa irin wannan gezna. Ya ga Alhaji wani ya yi kaza. Kai da almajiri shi mai kuɗi, rayuwar ku ba guda bace. Yayi taso ta masu kuɗi, kai kuma kai taku irin ta almajirai.
Na'am.
Haka nan zaka zama lahiya. In Allah ya kore maka kuma ba laihi ba ne kai. Kuma almajiri ko Allah ya bashi dukiya bai dace yayi rayuwa irin ta alfahari ba. Don mi? Don shi kamata na yi nuna wa mutane yadda ake neman lahira, ba yadda za a tinƙaho da duniya ba. Wallahu a'lam. To mu dakanta da bakin nan. A
Alfarance ma wanga hadisi an yi a wannan.
Na'am.
Idan mutum ya yi Yaron lafiya, akwai in mutum wani ya suna sa huduna na gashi sai su To mutum kasala yake fama da ita lokacin da ya aron lafiya suna samun wani sassabci wajen.
Alwala. Eh. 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 Haka. Haka. Eh. Kwarai da gaske, wannan dan uwa yana ƙara wata fa'ida a likitance, kamar bayan mutum mani ya hita daga jikin shi, kudayen hanci kan kanshi wanda ke riƙe da gashi suna budewa. To wannan yana ƙara ma mutum kasala, in yayi alwala sai su kulle, kaga sai ya samu sauƙi. Banda ma wannan, kaga wannan ijazi ne na sunna wanda ba wai dan ya tsaya ba kan alwala, shi na nan cikin abubuwa masu yawa. Amma ana abin da ke so, ai shi yasa an ka ce mutum idan zai wankan janaba kada ya zuba ruwa akan kansa, ya ɗiba ya ɗan shashafa, saboda waɗannan kusahin mi kafofin su kulle, sai ya yi so uku sannan mi sannan ya watsa ruwa. Abubuwa ne a ijazi cikin sunna, zaka ga manya-manyan profesoshi, musamman yanzu in ka diba a ƙasar America da Japan, suna yawan bincike kan sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana gane sirrin abubuwa ma, sai ka iske an samu ga dalilin da yasa kai a hankalinka abin nan ba haka yake ba, amma gashi nan dalili ya tabbatar da haka. An gane ko? Sabanin munan ma mutum bai iya turancin da kyau ba, in faransan na in ingilishin na bai iya ba, kuma shi ƙarshen ta ma ba wani diploma gare shi ba, babu wani laboratoire na bincike, kuma shi na yi malamai karan tsayi. Professor can in akwai wani professor da ya samu pre Nobel na ƙasar Japan ne kan hikimar da ta sa azumi na Alhamis da ranar Litinin. Kan wannan ya samu babbar kyauta, ja'iza ta duniya, saboda ya gano cututtukan da in mutum yana azumin Litinin da Alhamis, an gane ko, waɗannan cututtukan gaba ɗai zai rabu da su. Na ƙasar Japan ne, profesa ne, akan wannan ya samu babbar kyauta ta duniya, Nobel. Ah, ya musulunta, ya zama musulmi. Abin da ya sa waɗannan nassoshin suna ɗauke da asararkin da kai baka isa nan iyakarsu. Muna ganewa, amma muna sai ga mutum bai ma idan Faransa ba, malaman nan sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Kai ana can manya-manyan profesa masu laboratoire waɗanda suke iya ma bincike su gano hakikanin abu, kai baka da wani laboratoire, ƙarya kaka yi. Bakin tona haka ci mu kwanta tare da kai. Baka da laboratoire, baka da wani bincike. Faransan ma an bincika baka iya mai kyau ba, Ingilishin ma an bincika baka iya mai kyau ba, cikin ilimin ba baka yi zurfi ba, don baka da wasu, baka yi zurfi ba cikin ilimin. Ni ne na yi mana sikaran tsayi. A gani yana da kyau yan bokon mu da abin gasu yi hattara da kawunan su. Nassi ba abin karyatawa ba ne. In dai nassi ya inganta, in baka gane ba ka tsaya bakin inda ilimin ka ya tsaya. Hadha khairul laka in kunta min al-aqilina. Wallahu a'lam.